نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 29 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 26 watan tara shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Fadilatu Sheikh Al-Ustaz Doktor Hani Ahmad Faqi hafizahullah, wanda wannan shine karatu na tara a jeri na karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatun da ya gabata muna cikin fasali ne da malam ya fara bayani akan abin da ya shafi asalib na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ta'alim, wanda mun karanta kusan uslubi guda shida, wanda saura guda ɗaya ne ya rage cikin asalib da malam ya kawo, shine at-ta'limu bir-rasmi alal ardi wat-turab. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam uslubi da yake bi wajen koyar da sahabbansa wajen abin da ya shafi zane akan ƙasa ko akan turbaya, ya zana wasu abubuwa domin ya misalta musu abin ta yadda za su gane, kamar yadda wasu abubuwa yau ake yin su akan allo, a zazzana wasu abubuwa domin a kusanto da ma'anan abu ga wasu. Shi yasa kan irin wannan ne malamai suke cewa hoto haramun ne, sai dai idan ya kasance lilhaja yake asalinsa dama haramun ne zai sa a aikata shi, to amma wani abu ne wanda ya zama kusan dole sai mutum ya yi shi, idan babu shi kuma wannan mutum ba zai samu wannan abun ba, to saboda larura zai yi wannan. Ko kuma suka ce saboda haja. Haja ita ce buƙata, irin wannan buƙata kamar wajen koyar da yara irin hotunan da ake sawa a littafi, to nan haja ce ta kawo wannan, da a sa hoton wani dabba, a sa hoton bishiyoyi, a sa hoton menene yara da sauransu. To irin wannan suke cewa wannan haja ce. Amma ita ma haja abin da ake so shine daga lokacin da bukatan kuma ya kawu shikenan. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bin uslubi na zane masahabbansa. Malam yake cewa daga cikin misalan hakan, wa min amthilati dhalika ma akhrajahu Ahmad fil Musnad an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khattan. Yace misalin daga cikin misalai da suke nuni akan haka, hadisin da Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana mana wani zane, wa thumma qala, sai yake cewa hadha sabilullah, ya ce wannan hanyar Allah ce, wannan ita ce hanyar Allah. Thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, sai ya zana wasu layuka a gefensa, wasu sun yi dama, wasu sun yi hagu a jikin wannan, a wajen layi wanda yake wannan miƙaƙƙen. Thumma qala, sai yake cewa hadhihi subulun mutafarriqa, waɗannan hanyoyi ne waɗanda suke rarrabe, ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilai, akan kowace hanya akwai shaiɗani wanda yake kira zuwa gare ta. Thumma qara'a, sai ya karanta wannan ayan da Allah yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Allah ya ce lalle wannan ita ce hanya ta kuma miƙaƙƙiya, ku bi shi, ku bi wannan hanyar domin ita ce hanyar da za ta kuɓutar da ku. Wala tattabi'u subula, kar ku bi waɗannan hanyoyi da suke gefe ta dama ko ta hagu.
Fatafarraqa bikum an sabili, sai su rarrabar da ku, su rarraba ku daga kan hanyar Allah subhanahu wataala. Zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wataala yake cewa da wannan ake muku wasici da shi domin ku ji tsoron Allah. To anan dai malam ya kawo wannan uslubi wanda ya daga cikin hanyoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bi wajen karantar da sahabbansa, wannan zane da yake yi. Yace wa ma min shakkin anna wasilatar rasmi hiya ihdal wasa'il al-mu'tamada qadiman wa hadithan fi manahij at-ta'lim. Mala yake cewa babu kokonto cewa wannan hanya da ya ambata a nan yana ɗaya daga cikin hanyoyi da ake dogaro da su a da da yau wajen karantar da ɗalibai. Walaha ta'thirun qawiyyun fi isalil ma'lumati ila aqlil mutalaqqi, ila aqlil mutalaqqi. Mala yake cewa yana da tasiri mai ƙarfi sosai wajen isar da wasu abubuwa na ilimuka zuwa ga wanda yake mai karɓa. Wanda yake mai karɓa, akwai hanyoyin da idan ka bi masa kai tsaye zai fahimci wannan abin da kake so ka ambata masa. Mala yake cewa hunaka asaliba ukhra, yace akwai wasu hanyoyin ma na daban, yumkinu lil bahithi alwuqufu alaiha bit ta'ammuli wan nazari fi nususi sunna. Yace wanda shi mai bincike zai iya tsayawa a kansu, wato ya yi bincike a kansu, ya same su, ya duba irin waɗannan misalai ɗin da aka samu Annabi salama ya bi su wajen ilmantarwa. Ya ce ya duba nassosi na sunna da kuma sira. Wa ma hadha alladhi dhakarnahu illa ghaibun min faydin wallahu almuwaffiq. Yace wanda muka ambata nan na guda wasu uslubi guda bakwai da aka ambata nan, mala yake cewa ba komai bane illa kaman an tsoma hannu ne haka cikin wani ruwa mai yawa, amma ba wai ana nufin cewa an yi isti'abi ba ne, an kai makura wajen, bai fi kawai kamar nitso ɗaya aka yi ba, nitso ne kawai guda ɗaya aka yi aka ɗago. To shi yasa ya ce abin da yake inda ka karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam cike yake da irin wayannan misalai ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya bin uslubi ɗaya wajen karantar da sahabbansa, yana bin duk hanyoyin da ya kamata ya bi domin ya ilmantar da sahabbansa. Wanda daga cikin uslubi da malamai suke kawowa akwai maimaita abu so uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana so ya ambaci abu kuma dan a fahimci abun da kyau, to baya faɗa so ɗaya ya wuce, sai ya maimaita. In ya maimaita ya ƙara maimaitawa, in ya maimaita ya ƙara maimaita, to in ya maimaita bila adadin, to wannan za su gane cewa abun yana da muhimmanci. Domin wani lokaci idan mutum ya ambaci abu so ɗaya sai ya wuce, to wani ma ba zai ji abin ba ko, amma in ya ji an faɗa sai aka ƙara maimaita, aka ƙara maimaita shi, to zai gane tabbas wannan yana da muhimmanci, zai riƙe abin da gaske. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin hanyoyin da yake bi wani lokaci wajen ilmantar da sahabbansa ya maimaita musu abu so uku. Kamar yadda Imam Bukhari ya kawo babi a cikin Sahih Bukhari, babi akan wanda ya maimaita magana ya kai har sau uku domin a fahimci abin da yake faɗa. Ya kawo wannan hadisi na da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wailul lil aqabi minan nar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita wannan ya kai sau uku. Da sauran wasu manahij wanda akwai littafai da yawa da aka wallafa a zamanin nan, akwai kutub da rasail, wasu littafai ne da aka rubuta na kaman research haka na masters ko PhD da wasu suka yi akan abin da ya shafi uslubi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen karantar da sahabbansa, wanda asalib din suna da yawa sosai. Shi yasa anan malam uslubi da ya kawo uslubi ne wanda yake ya ambaci dai wasu kaɗan ne daga ciki, saboda aka ce za a yi ta ambaton su to kuma za su iya cika littafin gabaki ɗaya. To shi yasa malam anan yayi ishara da cewa ɗalibin ilimi yana da kyau ya je ya nemi waɗannan, kuma ta hanyar da zaka samu shine ka karanta sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato hadisansa. Bayan nan ka karanta kutubus sira, littafai da aka yi magana akan sira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya duba waɗannan, insha Allah zai tsaya akan wasu da yawa daga ciki, wanda wannan ya nuna mana kenan ya zama wajibi akan duk wani wanda yake mai da'awa ya zama da cewa ya yi iya iyawansa Wajen ɗiban ya ebi da yawa daga cikin irin wayannan asalib ɗin, saboda duk wani wanda yake mai da'awa, mu'amala da yake yi ba nau'in mutum da yake mu'amala ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam nau'in uslubi na da'awar tashi, akwai abin da keɓance wasu yake yi da shi, akwai abin da ba kowa da kowa yake faɗa ba. Kamar yadda anan malam ya kawo wannan uslubin ta yadda ya keɓance Mu'az bin Jabal da wasu ilimin bai faɗa wa wasu ba. A lokacin har Mu'az yake cewa, shin ba zan yi bishara wa mutane ba? Yace la tubashirhum fa yattakilu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Kenan ya nuna ya keɓance shi da wannan ne, ya duba shi ɗabi'an Mu'az bin Jabal sai ya keɓance shi da wannan ilimin. Kenan yana da kyau mutum ya san yanayin ɗabi'a na kowa daga cikin waɗanda yake musu da'awa, domin ya zama ya mu'amalanci kowa da yanda yake, yanda zai isar masa da da'awa cikin sauƙi da kuma yanda zai fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka duba rayuwarsa, wani lokaci zai zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abu. Akwai wani littafi, Tajridul Ittiba fi Bayani Asbabi Tafadulil A'mal, wanda littafi na wani malami a garin Madina, Sheikh Ibrahim Ruhaili ya wallafa. Ya yi bayani akan me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai da yawa wasu za su zo su tambaye shi akan wani abu, wani aiki ne yafi falala. Duk tambaya iri ɗaya amma amsa daban-daban. Wannan ya tambaye shi wani aiki ne yafi falala, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa as-salatu fi waqtiha ko as-salatu ala waqtiha. Wani ya zo ya tambaye shi ya ce al-imanu billah. Wani ya zo ya tambaye shi ya ce al-jihadu fi sabilillah. Wani ya zo ya tambaye shi ya ce, sai ya zama yana ba su amsa mabambanta, wanda malamai suka ce hikiman da ke cikin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana duba halin mutum ne. Wani idan ya zo ya tambayin sai ya duba me ya fi matsala da ya fi sakaci da shi a ibada ko a addini, sai ya ba shi amsa wanda yake daidai da shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar sahabbansa duk abin da suke, duk motsin da suke yi, ba haka kawai yake tafiya tare da su ba. Duk motsin da suke yi yana sanar da dukkan abubuwan da suke yi. To shi yasa wannan yana daga cikin babi wanda yake mai muhimmanci, wanda yake da kyau duk wani wanda yake mai da'awa ya lizimce shi wajen da'awarsa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi ne wanda ya fi kowa alkhairi, ya fi kowa ƙwarewa wajen iya ilmantarwa. Kamar yadda Muawiya ibn al-Hakam yake cewa, fa wallahi ma ra'aytu mu'alliman ahsana ta'liman minhu sallallahu alaihi wasallam. Yace bai taba ganin wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam iya koyarwa ba. Wannan yana daga cikin abin da ake so daga cikin minhaji wanda yake mai da'awa ya kamata ya misaltu da su, domin kar ya zama ya samu fashal wajen da'awarsa. To shine bayan wannan sai kuma malam ya kawo mabhathi na biyu, yace al-mabhathu Thani al-jam'u bayna al-ahadithi alwaridati fi an-nahyi an kitabati al-hadithi wal idhni fiha. A wannan mabhas ɗin malam zai yi bayani akan jam'i tsakanin hadisai da suka zo kan hani, abin da ya shafi kan hani akan rubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma hadisai da suka zo na izini da ake bayarwa wajen rubuta hadisan. Kamar yadda muka sani, Alƙur'ani ba a rubuta Alƙur'ani an tara shi a waje ɗaya a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma an rubuta Alƙur'ani, an rubuta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an saukar da aya zai ce ku sanya wannan ayan a cikin suratu kaza wa kaza, ko ya ce ku sanya wannan a cikin suran da ake ambatan kaza da kaza da kaza. Kenan ya nuna cewa yana umurtansu da su rubuta Alƙur'ani, amma ba a tara shi a waje guda ba. Wannan ba a yi shi ba sai a lokacin khilafan Abubakar radiyallahu an. A lokacin yana daga cikin dalilai da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron su rubuta hadisai, saboda kar ya yi ishtibahi da Alƙur'ani, wato hadisi ya zama ya kwaɓe ya haɗu da Alƙur'ani ta yadda mutum wani ba zai iya bambance tsakanin Alƙur'ani da hadisi ba. Akwai wanda bai da khibra, bai da ƙwarewa da zai iya bambance cewa wannan Alƙur'ani ne, wannan kuma hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Saboda mutane, kamar yadda muka sani, wasu malamai ne, wasu ɗaliban ilimi ne, wasu kuma awam ne. Da yawanci awam daga cikin mutane Wasu ba su iya bambance hatta sunayen annabawa ma da sahabbai. Wani zai iya ambatan sunan sahabi a matsayin sunan annabi. Wani zai zo ya ce maka annabi Abubakar, annabi Umar. Wani zai iya kawo maka irin waɗannan abubuwan, saboda bai yi karatun da zai iya bambance tsakaninsu ba. Shi a karatunsa ya san sunayen wasu nagartattun bayi. To aka zo ana masa interview akan annabawa da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wani sai zai iya ambata maka sunan sahabi a matsayin annabi, ko ya kawo sunan wani annabi a matsayin sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda yake akwai irin wannan, to sai aka ji tsoro kar idan an umarni da a rubuta hadisai sai ya zama ya haɗu da alƙur'ani, wasu su gagara bambance wanne ne ƙur'ani, wanne ne hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda hatta ila yau yana daga cikin manahij, ko za ka yi samu irin kurakurai da ake yi musamman ga yara wanda suke shekaru na ƙasa-ƙasa sosai. Yara yan ƙanana za ga an kai yaro makaranta na hadda, sai ga yaro an zo an haɗa masa, ana masa hadisai, ana masa fikihu, ana masa alƙur'ani. Idan ya taso yana karanta maka alƙur'ani, cikin karatun ƙur'anin ne ya shigar da hadisi, ya shigar da fikihu duka a ciki, sai ya kwaɓa shi ga baki ɗaya, saboda ba zai iya bambance maka wanne ne ƙur'ani, wanne ne hadisi, wanne ne, ba zai iya bambancewa ba, wanne ne sira, duk ba zai bambance ba. To wannan yana daga cikin kurakurai a manahij. Magabata da kaga duk sun tashi sun je neman ilimi, dukkan sun ka karanta tarihin su sai da suka karanta Qur'ani. Shi yasa ma mafiya yawan su a gaban iyayensu suka yi karatun Qur'ani. Sai da ya gama karatun Qur'ani sai ya fita neman ilimi. To amma yaro yana ƙarami, ka haɗa masa Alƙur'ani, ka haɗa masa hadisai, ka haɗa mai fikihu, ka haɗa mai sira, to yana karanta Qur'ani zai shiga karatun sira, ya shiga hadisi, ya shiga wannan, duka ya ta kwaɓa su. Alƙur'anin ma an samu wasu ayoyi da wasu surori sun yi kama, sai ya yi ta shigar da su, saboda zai iya zuwa la'alla yana karanta bismillahir rahmanir rahim sai ya ce maliki yawmiddin, saboda ya ɗauka kamar ya fara karanta Fatiha kawai ar-rahmanir rahim. To ya fara karanta bismillahir rahmanir rahim sai ya ce maliki yawmiddin, saboda shekarunsa da yake a wannan matakin bai kai ya iya bambance wa'annan ayoyin Alkur'ani da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ababe ma na rayuwa ba komai yake iya bambancewa ba. To shi yasa yana da kyau, akwai abubuwa wanda yana da kyau a ce an yi gyararraki a kansu, irin hanyoyin da ake bi wajen karantar da yara a wannan zamanin. Mala yake cewa min al-muqarrari inda ulama'i sunna. Mala ya ce yana da kyau, yana daga cikin abin da yake tabbatacce a wajen malamai na sunna, annal qur'an al-karima kana yuktabu wa yudawwanu fil ahd an-nabawi awwalan bi awwalin. Yace alqur'ani ya kasance ana rubuta shi, ana dawwana shi, wato a tara shi hakan nan dai a wani waje, a rubuta shi cikin fatu haka na dabbobi, a rubuta shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun zamanin, tun farko farko, wato tun lokacin yana zaune a garin Makka. Idan an saukar da aya ta Alqur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umurtan sahabbansa, ya kasance yana da kuttabul wahayi, yana da sakatarorinsa wanda suke rubuta masa wahayi. Wa kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam jama'atan min as-sahaba yusammuna kuttabul wahayi. Mala ya ce cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akwai waɗanda ake kiransu da suna kuttabul wahayi, wato waɗanda suke sakatarorin Annabi masu rubuta masa wahayi. Adaduhum nahwal 40, wanda adadinsu ya kai kusan mutum 40, sun kai wajen su 40. Wanda nan a hashiya mala yake cewa awsalahumul hafizul iraqi fi alfiyatihi fi sira safha 123 ila 42 katiban, cewa ya kai su har kusan mutane 42 wayanda suke rubutawa Nabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Wanda Ibn Kathir a cikin littafinsa Al-Fusul fi ikhtisari siratir Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ambace su, ya ambaci waɗannan sahabbai da suke rubutawa Nabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, wanda cikin su dai akwai al-khulafa'ur rashidun, Dukkan suna ciki. Al-khulafa'ur rashidun duka suna cikin masu rubuta wahayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su Muawiya bin Abi Sufyan, su Zaid ibn Thabit da wasu daga cikin sahabbai wanda an ambace su a wannan gurin. Mala yake cewa falam yakun sallallahu alaihi wasallama yanzilu alaihi shay'un min alquran hatta yaɗu wa ba'd haula'i alkuttab. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance ana masa wahayi daga wani abu na alqur'ani ba face sai ya kira wasu daga cikin waɗannan masu rubuta wahayin, wa ya'muruhum bi kitabatihi wa yurshiduhum ila mawdi'ihi bayna suwar. Zai umurce su da su rubuta shi, ya nusar da su zuwa ga inda za su ajiye wannan a cikin surori na alqur'ani. Kenan sahabbai da suka jera waɗannan surori na alqur'ani da jeranta ayoyi na alqur'ani ba wai ijtihadin su ba ne, wannan sun yi hakan ne bisa ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tare da cewa su ma mafiya yawansu sun fi haddace alqur'ani fiye da rubuta shi kawai su ajiye shi. لذلك لم يلتحق النبي صلى الله عليه وسلم بالرفيق لم يلتحق النبي صلى الله عليه وسلم بالرفيق الأعلى إلا وقد كان القرآن كله مكتوبا ومدونا. Yace saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai koma ga Allah ba sai dai face alqur'ani ga baki ɗayansa an rubuta shi ga baki ɗaya, wato yana nan a rubuce amma ba a tara shi a waje ɗaya ba. Akwai waɗanda sun haddace cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu sun haddace alqur'ani, akwai waɗanda kuma sun haddace wasu surori a gurinsu, akwai wanda kuma sun rubuta wasu surori a gurinsu yana nan a ajiye. Yace ila janibi istizhari as-sahabati lahu wa hifdhuhum iyyahu fi sudurihim. Mala ya ce zuwa ga kuma haddace shi da suka yi na alqur'ani din su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sunnatun nabawiyya fakanat bi khilafi dhalik. Yace amma sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance da sabanin haka ne. Falam tuktab fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam ala nahwi alladhi kutiba bihi alqur'anul karim. Yace ba a rubuta hadisai a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar yadda aka rubuta alqur'ani. Kenan annabi sallallahu alaihi wasallam in ya faɗa musu baya umurtan su da cewa ku rubuta, amma alqur'ani umarni yake yi, zai ce rubuta waɗannan ayoyin, rubuta waɗannan ayoyin a cikin sura kaza. Yace walam yakul laha walam ya'mur an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi kitabatiha kama amara bi kitabati al-qur'anil karim. Bai umarni da a rubuta hadisai ba kamar yadda aka rubuta alqur'ani. Walam yakul laha katabatun yahtassuna biha. Shi yasa ba a samu waɗanda suke marubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wato wanda suka kware wajen rubuta hadisai. Sai dai an samu waɗanda suka kware wajen haddan hadisai din, kamar Abu Huraira radiyallahu an, wanda shine ahfazuhum, wanda babu wanda ya kai shi haddace hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace bal laqad naha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi bidayati al-amri an kitabati ghairi al-Qur'an al-Karim. Yace bari ma abin da aka samu shine a farkon al'amari annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan rubuta alqur'ani, bibida an kitabati ghairi alqur'an, akan rubuta abin da ba qur'ani ba, kama fi hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, kama yadda ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id, Allah ya kara masa yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la taktubu anni wa man kataba anni ghayra alquran falyamhu wa hadithu anni wala haraj wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ku rubuta duk wani abu daga gare ni, duk wanda ya rubuta wani abu daga gare ni wanda ba alqur'ani ba to ya je ya goge shi. Yace kuma ku ba da labari daga gare ni, kar ku ji wani kunci, duk wanda ya yi ƙarya a kaina da gangan to ya tanadi makomansa a wuta. Wanda wannan hadisi hadisi ne kamar murakkab, wato aka ce hadisi murakkab shine hadisin da aka haɗa wani matani da wani matani daban. Wanda misali hadisin man kadhaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maqalahu minan nar, Wannan an haɗa hadisi ne wanda yake an rawaito shi iya wannan lafazin, wanda suka rawaito shi suna da yawa. Amma wannan daga farko anan da yace la taktubu anni wa man kataba anni ghayra alquran falyamhu wa la hadithu anni wala haraj, wannan shi ma hadisi ne. To haka shi ma wancan ɓangaren wani hadisi ne. Yana daga cikin abin da magabata musamman malaman hadisi suka yi magana a kai, wato daga cikin nau'i na mudaraj shine a haɗa wani hadisi wanda yana da isnadi daban, a zuwa haɗa shi da wani isnadin, amma a rawaito su duka da isnadi guda ɗaya. La'alla ya zama ma sahabban daban-daban ne, amma sai a rawaito su kamar sahabi ɗaya ne ya rawaito wannan. To saboda haka wannan hadisin ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su rubuta duk wani abin da ba alqur'ani ba, cewa duk wanda ya rubuta abin da ba alqur'ani ba, ya ce falyamhu, ya goge wannan. Wanda yana ɗaya daga cikin dalilai da ya sa wasu da yawa daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba musamman hadisai in aka yi musu magana ma su rawaito hadisi suna jin tsoro, irin su Zubair bin al-Awwam. Zubair bin al-Awwam yana daga cikin al-asharatu al-mubashshiruna bil janna, amma kuma yana daga cikin wanda suke da ƙarancin riwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai da yawan hadisai. Wanda wata rana ɗansa yake tambayin shi, yake ce masa me yasa bana jin kana rawaito hadisai kaman su wane da wane da wane? Wanda mu duba ɗansa Urwatu bin Zubair. Urwatu bin Zubair yana daga cikin tabi'ai da hadisansu yana da hadisai masu yawa sosai. Da aka je riwayansa daga mahaifi, daga shi mahaifinsa, da aka ji riwayansa daga Aisha, musamman riwayansa dama daga Aisha ma su ne kusan shine ma mashhura, wannan shine yafi shahara sosai. Haka shi ma ɗansa ɗan Urwa ɗin, Hisham ibn Urwa. To wannan yake shi Abdullahi bin Zubair ne yake tambayan mahaifin, yake ce masa me yasa na ji baka rawaito hadisai kamar irin yadda wane da wane suke yi? Yace abin da yake hana ni shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Wannan shine dalilin sa na da yasa baya yawan rawaito hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma ba wai bai da hadisan bane, yana da su, yana zama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai na uku mala yake cewa bai da anna ulama'i sunnati bayyanu anna hadha alhaditha mansukhun. Yace tare da cewa malamai na sunna sun yi bayanin cewa wannan hadisin an shafe shi, wa annahu kana fi bidayati islam, wannan ya kasance a farkon musulunci ne, wa anna an-nahya an kitabati alhadithi innama kana khashyata an takhtalita as-sunnah bil qur'anil karim. Yace tsoron da aka ji a lokacin kar ita sunna ta haɗu da alƙur'ani sai ya zama wasu ba za su iya bambancewa ba. To amma bayan an gama saukar da alƙur'ani, bayan wahayi ya yanke tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, to ya zama cewa wannan lokacin sun san cewa babu wani wahayi da za a ƙara yi, wannan shine iya alƙur'ani, wannan kuma sunna ne. To yayin da aka amintu daga haɗuwan alƙur'ani da abin da ba shi ba, daga lokacin sai aka yi umarni da rubuta sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa hatta la yaqaw al-ishtibah wal iltibas bayna al-ayati wal ahadith. Yace hatta kar a samu rudani tsakanin hadisai da ayoyin alqur'ani, wato mutum yazo yana karantawa yana tsammanin wannan aya alqur'ani ne ko kuma wannan hadisi ne. Wa hatta la yulhaqa bil qur'ani ma laysa min. Yace hatta kar a zo a hada alqur'ani da abin da baya cikin sa. Wa hatta yusad al babu fi wajhin ay tahrifin aw tabdilin tari. Yace hatta kuma a zo a rufe kofan duk wata fuska ta ƙoƙarin juyawa ko canja wani abu daga cikin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad mana annabi sallallahu alaihi wasallam fi bidayati al-amri min kitabati sunnati wa tadwin al-ahadith. Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a farkon al'amari rubuta sunna da kuma dawwana su waɗannan hadisan, wato a tara su a waje guda. Lakin lamma alifa sahabatu uslub al-Qur'an al-Karim, yayin da su sahabbai Suka yi dirasa, suka san yanayin uslubi na Alƙur'ani, wa arafu ɗariƙatahu, suka gane ɗariƙa na Alƙur'ani, wastaqarra fi nufusihim, hakan ya tabbata cikin zukatansu, wa nazala aktharuhu, mafiya yawan ayoyin Alƙur'ani lokacin sun sauka, wa hafizahu kathirun minhum, kuma mafiya yawan sun haddace Alƙur'ani. Zala khataru al-iltibas wal ishtibah, sai ya zama tsoro da ake ji na a ce sunna ya haɗu da Alƙur'ani, wani ya zama ba zai iya bambancewa ba, sai ya kawu. Wa adina annabi sallallahu alaihi wasallam waqtaha bi kitabati sunnatihi wa hadithihi liman sha'a an yaktub. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai izini ma wasu daga cikin sahabbansa ga wanda yake so ya rubuta, ya rubuta. Kenan sai ya zama wancan hadisin an shafe hukuncinsa, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya rubuta abin da yake ba Alqur'ani ba to ya goge shi. Yace hadha huwa at-tawjih al-aqrab li hadithi Abi Sa'id al-Khudri. Yace wannan magana shine magana da yafi kusa da daidai, saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an, kama qarrarahu kathirun min ahli al-ilm. Malam ya ce kamar yadda da yawa daga cikin malamai sun tabbatar da wannan, kal Imam Rama Hurmuzi, kamar Imam Rama Hurmuzi wanda ya wallafa littafin Al-Muhaddith al-Fasil bainar Rawi wal Wa'i, wanda shine wanda malamai suke cewa ya fara rubutu a wannan fanni na mustalahul hadis. Shi cikin littafinsa Al-Muhaddith al-Fasil baina ar-Rawi wal Wa'i na Imam Ar-Rama Hurmuzi. Yace wal Imam al-Khattabi, da kuma Imam Abu Sulaiman al-Khattabi wanda yake mawallafin littafin Ma'alimus Sunan na sharhi na Sunan Abi Dawud. Yace wal Imam al-Baghawi, da kuma Imam al-Baghawi, wal Hafiz Ibn Hajar wa ghairihim. Yace da kuma Hafiz Ibn Hajar da wasu daga cikin magabata wanda suka tabbatar da cewa babu laifi a rubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wannan taujihi. Amma maganar da ake dangantawa, akwai maganar da ake dangantawa cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance ummiyai ne, ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yaya za a yi ce su rubuta aya kaza da kaza, su sanya ta a waje da kaza da kaza, kuma ya zama yana umurtan waɗanda ba su iya rubutu ba kuma ba su iya karatu ba? Shi yasa wannan magana ne wanda yake mardud, magana ne wanda yake hankali baya karɓansa. Malam yake cewa ya qulul Imam al-Khattabi, Imam al-Khattabi yake cewa, wanda wannan malami ya daga cikin malamai da suka yi hidima wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman fagen abin da ya shafi ilimin hadisi, da kuma sharhinsa da ya yi na Sunan Abi Dawud, sharhi ne mai mahimmanci sosai. Yake cewa yushbihu an yakuna nahayu mutaqaddiman wa akhirul amrayni al-ibaha. Yace abin da zai kasancewa shine hanin ya zo ne a farkon musulunci, shi kuma ɗaya daga cikin al'amuran wanda yake zo daga ƙarshe shine aka halatta. Domin kamar yadda muka sani a cikin Alƙur'ani ana samun nasku, haka cikin sunna ma ana samun nasku. A cikin Alƙur'ani za a samu wata aya an shafe hukuncin ayar. To haka a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai irin waɗannan hadisai da ake shafe hukuncinsu. Wani lokaci wani hadisin lafazinsa yana nan amma kuma babu hukuncin. Wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sarraha a ciki cewa a da a baya yayi kaza, amma yanzu kuma kaza. Kenan ya nuna cewa hukuncin da aka yi na can na baya an shafe wannan hukuncin, kamar da yake cewa kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Kenan ya nuna an yi hanin a baya na ziyartar makabatan, daga baya sai ya ce yanzu da na hana ku, amma yanzu na ba ku izini ku je, amma kar kuma mutum ya aikata abin da aka hana shi. Domin koda da aka yi hanin, duk wani hani da addinin musulunci zai yi ya hana ka aikata wani abu, akwai illa, akwai illa na wannan da ya sa aka yi hanin. To amma idan aka samu illa ta kawu daga wani guri, domin wata illan ana iya samu har yanzu tana nan a wani guri. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a wannan ya faɗi cewa ya ce wala taqulu hujran. Kenan idan mutum zai faɗi abin da aka hana shi faɗa a wajen a makabarta, kenan bai halatta ya je ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bashi izini ba idan har zai aikata abubuwa wanda suke na biɗa. Shi yasa hatta kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba guri ne wanda yake wai in ka je za ka tsaya ka yi abin da kai kawai na raɗin kanka, ka ƙirƙiro wasu addu'o'i ka ce za ka yi a gurin ba. In ka je iyaka ka yi sallama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ka tafi. Amma kaga wani ya tsaya yana fuskantar kabarin yana ta ibada, ya jima yana addu'a ko yana sallah yana fuskantar kabarin, wannan abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akai. Yace wa yaqulu Rama Hurmuzi, Imam Rama Hurmuzi yake cewa ahsibu annahu kana mahfuzan fi awwal al-hijra wa hina kana la yu'manu al-ishtighalu bihi an al-Qur'an al-Karim. Yake cewa a tsammani na ya kasance a farkon farko farkon lokacin da aka yi hijira an kiyaye duk wannan abubuwa na sunna din, wanda a lokacin daga baya an amintu ta yadda ba zai taɓa yiwuwa ya haɗu da Alƙur'ani ba. To tunda ba zai su haɗu da Alƙur'ani ba, sai aka yi izini da a rubuta shi a haɗa shi da Alƙur'ani a waje guda. Wa yaqulu al-Imam al-Baghawi wa an-nahyu yushbihu an yakuna mutaqaddiman thumma abahahu wa adina fi. Shi ma Imam al-Baghawi cikin littafin sa yana littafi Sharhu Sunna, wanda littafi ne mai mahimmanci sosai na Imam al-Baghawi, yake cewa shi ma hanin yana ganin cewa shi ne ya fara zuwa daga farko, daga baya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya halatta, yayi izini akan a rubuta hadisai din. To su ma haka hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka rubuta Alqur'ani haka aka ringa rubuta hadisai. Saboda a wancan zamanin abin rubutu yana mutane wahala. Yanzu idan mutum yana neman takarda na rubutu, cikin kankanin lokaci zai samu. Amma idan a zamani can wayancan lokutan, idan mutum yana so ya rubuta wasu abubuwa suna da wahalan sosai, yana da wahalan samu. Shi yasa mafiya yawan abin da suke rubutu da shi din cikin fata ne na dabbobi suke rubutu a jiki. To yanzu kuma akwai abubuwa da yawa na rubuce-rubucen suna nan, amma kuma ina ma da a ce za a shagaltu da wallafa littafin tun daga takardun. Ibn Hajar lokacin da ya tasar da na tasan mai yin sharhin Sahih Bukhari, yana daga cikin abin da ya nemi taimako na shugaban Misra a lokacin, ya taimaka masa da takardu, duk abin da ya nema na takardu wanda zai rubuta wannan sharhin littafin. Kuma a lokacin ya amsa masa, zai biya masa duk wayannan bukatun. Haka ya samu dama ya rubuta wannan sharhi na Sahih Bukhari cikin wayannan mujalladat. Shi yasa yana daga cikin abin da yake wahalar da su a wancan lokacin, samun abin rubutun yana musu wahala sosai. To amma mu a yau gashi nan ci gaba ya zo, amma kuma kaman ci baya ne, tunda ga abubuwan amma kuma ba za mu iya fa'idantuwa da su ba. Wani abun ma ba rubutawa da ka yi ba, kwafowa da ka yi ka ajiye. To amma shi ma zai yi wa mutum wahala, ka kwafo ka ajiye, ka tara, ka yi firintin, ka fitar, ka ce ka wallafa, shi kenan. To shi ma sai yi wa mutum wahala wannan ma. To shi yasa wannan muna cikin zamani ne wanda yake akwai rauni sosai ta ɓangarori da yawa, wanda kuma ba komai ya janyo mana hakan ba shine nisantan addinin da muke yi. Muna nuna kwaɗayinmu da son abin duniya ya fi yawa fiye da shi ƙoƙarin hidima ma addinin Musulunci. Malam yake cewa wa amma ma zakarahu Ibn Qutayba min anna sababa man'i sahabati min alkitaba anna ammatahum kanu ummiyin. Yace abinda Ibn Qutayba mai littafin Ta'wilu Mukhtalafil Hadis yake faɗa cewa dalilin da yasa aka hana sahabbai rubuta hadisai ya kasance cewa mafiya yawansu ummiyai ne, wato basu iya karatu ba, basu iya rubutu ba. La yuhsinuna alkitaba wala tahajji, basu iya rubutu ba, kuma ba su san huruful hijaiyya ba ma, ba san yadda za su karanta huruful hijaiyya har su haɗa su su ba da kalmomi na Larabci ba. Duk wannan abubuwan ba su iya ba. Fa khashiya annabi sallallahu alaihi wasallam alaihim al-ghalat in katabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji tsoro kar su kwaɓa abubuwan idan har suka rubuta, wanda kuma ya shi ya musu umarni da su rubuta Alƙur'ani. Idan bai ji tsoro wajen rubuta Alƙur'ani ba, umurtansu da yake yi, ta ya zai ji tsoro wajen rubuta sunnansa? To shi yasa akan wannan malamai suka yi raddin wannan magana, cewa wannan magana ba daidai ba ce, maganan ba haka take ba.
Shi yasa mala ne yake cewa fa hadha tawjihun ghairu salim, ya ce wannan magana ba kubutacce ba ne. Bidalili anna sahabata kanu yaktubuna alquran alkarim awwalan bi awwal bi awwal. Yace sun kasance sahabbai sun kasance suna rubuta alqur'ani da farko tun daga farkon da aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi. Wa taqaddama annahu kana minhum jama'a yusammuna kuttabul wahyi. Yace ya gabata kuma akwai jama'a cikin sahabbai wanda cikin su ake ce musu su ne kuttabul wahayi. Qad jazul 40 katiban, sun fi mutum 40. Yace ala anna min al-ulama'i man a'alla hadith Abi Sa'id. Yace tare da cewa cikin malamai akwai wanda suka illata hadisin Abu Sa'id, suka ce yana da illa. Wa rajjaha waqfahu ala Abi Sa'id nafsahu, suka ce wannan hadisin mawqufi ne akan shi Abu Sa'id din. Wa mimman dhahaba ila hadha al-Imam al-Bukhari, ce daga cikin wanda suka tafi akan wannan cewa hadisin yana da illa akwai Imam Abu Abdullahi al-Bukhari, ya ce hadisin yana da illa. Wa qad warada hadithun akhar fi an-nahyi an kitabati al-hadith an Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Mala ya ce akwai wani hadisi da ya zo kuma akan hani wajen rubuta hadisai daga Zaid dan Thabit, Allah ya kara masa yadda, annahu dakala ala Muawiyata ibn Abi Sufyan fasalahu Muawiyatu an hadithin. Yace wata rana ya shiga wajen Muawiya ibn Abi Sufyan, sai Muawiya ya tambaye shi akan wani hadisi. Wa mara insanan ay yaktubahu, sai ya umarci wani mutumi da ya rubuta masa. Faqala lahu Zaidun, sai Zaidu yake cewa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam amarana alla naktuba shay'an min hadithi. Yake cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu kar mu rubuta wani abu daga cikin hadisansa. Cewa ya umurce mu akwai lokacin da ya mana umarni cewa kar mu rubuta wani abu daga cikin hadisan da yake yi, famahahu, sai ya sa aka goge wannan hadisin. Lakin ajaba al-allama Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi an hadha al-hadis. Ɗaya daga cikin malamai da suka yi hidima wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi, domin a wannan zamanin cikin ulama mu'asirun yana ɗaya daga cikin jigajigai wanda suka yi difa'i ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma raddi waɗanda suke ƙoƙarin sanya kokonto akan sunna din, a cikin wani littafin sa Al-Anwaru Al-Kashifa, wanda ya yi bayani sosai a ciki, ya ba da amsa akan wannan hadisin bi annahu da'ifun bi ittifaqil ulama, cewa wannan hadisin mai rauni ne kuma ittifaqi na malamai, fala yuhtajju bihi, saboda haka ba za a kafa hujja da wannan hadisin ba. Malai ya ce wa idan fal ahadithul warida fi an-nahyi an kitabati al-hadithi innama huma hadithani fa hasab. Yace hadisai ne guda biyu kawai suka zo akan hani wajen rubuta sunna. Ahaduhuma mukhtalifun fi sihhatihi, ɗaya daga cikin su an samu saɓani akan ingancinsa. Wal akharu muttafaqun ala da'afihi, ɗayan kuma an yi ittifaki akan cewa mai rauni ne. Wa idan fama shaggaba bihi ba'd al mustashriqin wa adnabihim min annahu qad ja'at ahaditha sahiha kathira fi an-nahy an kitabati as-sunnah qawlun batilun mukhalifun lil waqi'. Mala yake cewa abin da wayanda suke mustashrikun suka yi na ƙoƙarin shagaltar da kansu da suka yi akan kora sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wayanda suka zama jelansu, wato suka bi bayansu suka taimaka musu wajen ƙoƙarin mayar da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da dalilin cewa akwai hadisai ingantattu da suka yi hani akan rubuta sunnan, ya ce magana ne wanda yake ɓacecce, wanda ya saba ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba kuma abin da yake waƙi. Domin idan suka yi ƙoƙarin aiki da waɗannan hadisan ko suka nuna ingancin waɗannan hadisan, za su nuna cewa ai alƙur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi nuni akan cewa a takaita kawai da alƙur'ani, hadisai wannan a ajiye su a gefe, ba sai an yi amfani da su ba saboda alƙur'ani ya wadatar. To a nan irin su wayanda suke alƙur'aniyun, wayanda suke masu Iya kawai su dalilansu kawai Alƙur'ani, wanda ba ruwansu da sunna. Wannan suna jin daɗin irin wayannan hadisai ɗin. Shi yasa wanda yake kafa hujja da wani abu wajen mai da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ruwansa da abin ya inganta ko bai inganta ba, haka zai kafa hujja da wannan. To saboda haka akan wannan mala yake cewa magana ne wanda yake ɓacecce akan kafa hujja da waɗannan hadisai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana rubuta hadisansa. Yace wa mimma yu'akkidu naskha hadith Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu an annahu qad sahha an nabi sallallahu alaihi wasallam in idhnuhu lis-sahabati bi kitabati sunnatihi fi ghairi ma hadithin. Mala yake cewa yana daga cikin abin da yake ƙara tabbatar mana da cewa an shafe wannan hadisin, cewa ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam izini da ya yi masahabbansa wajen rubuta sunnansa cikin hadisai da yawa. Wa kadhalika amru sallallahu alaihi wasallam bi kitabati akthara min kitabin wa min dhalik. Yace daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a rubuta wasu littattafai. Daga cikinsu amruhu sallallahu alaihi wasallam bi kitabati khutbatihi yawm fatihi Makka li rajulin min ahli al-Yaman yuqalu lahu Abu Sha. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ranan amul fatihi, ranan huduba da yayi a lokacin Fatuhu Makka, yake faɗa kan a rubuta mu wani mutumi daga cikin mutanen Yaman, a rubuta masa huduban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uktubu li Abi Shahin. Kenan da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, to babu yanda za a yi kuma yi umarni a lokacin a rubuta wannan huduba din. Yace yuqalu lahu Abu Sha, sunan mutumin Abu Sha. Fa bada an faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-khutbah qala Abu Shahin uktubu li ya Rasulullah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam uktubu li Abi Shahin. Yace bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kammala wannan huduba din, a lokacin sai shi Abu Shahin yake cewa manzo Allah a rubuta min wannan huduban. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni, yace wa sahabbansa su rubuta su bashi, kuma suka rubuta suka bashi. Qala Abdullahi ibn al-Imam Ahmad, Abdullahi dan Imam Ahmad yake cewa laysa yurwa fi kitabati al-hadithi shay'un asahhu min hadha al-hadith. Yace duk hadisan da ake rawaitowa akan rubuta hadisai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai wannan inganci. Kenan duk waɗancan na baya da aka yi magana akan hani, in ma dai mai rauni ko kuma wanda yake da saɓani akan halaccin rubutawa. Haka ga hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Abu Huraira shi da kanshi yake faɗa, yake cewa babu wanda ya kai ni yawan hadisai in banda Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Yake cewa fa innahu kana yaktubu wala aktub, yace ya kasance yana rubutawa, ni kuma bana rubutawa. Kuma duk wannan rubutun da yake a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kenan da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su, da babu yanda za a yi su rubuta. Wannan dan Imamu Ahmad Abdullahi, wanda yana daga cikin ruwat, wanda rawi ne na Musnad, wanda kusan Musnad da yake da muke karantawa yau, Musnad na Imam Ahmad, shi ya rawaito wannan daga mahaifinsa. Da cewa akwai su da yawa wanda suka rawaito su, akwai su Abubakar Almarudi da sauran da yawa dai cikin ɗaliban shi Imam Ahmad rahimahullah. Insha Allah a nan za mu dakata. Karatu na gaba za mu ci gaba daga kan inda yake cewa wa amruhu sallallahu alaihi wasallam bi kitabatil kutubi ila ummalihi wa umara'ihi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Amma wannan karatun na tara ne ko? Na tara ne ko na takwas ne? Na tara ne ba? Wa alaikum assalam. Akan Eh.
Shi Abubakar Al-Qadi wanda kusan shi an cewa shi ne rawi. Waye rawi? Shi Abubakar Al-Qadi ne ko da akwai Zawa'id shi Abdullahi. Akwai kuma wasu hadisai da ake cewa shi Abubakar ɗin ya rawaito ne kuma ba daga wajen Abdullahi ba, kuma ba daga wajen Imam Ahmad ɗin ba, duka kuma ya sa su a cikin Musnad.
Eh, akwai duk Imam Ahmad yana da marwaita da yawa na Musnad. Akwai su Abubakar Al-Qadi, akwai shi, akwai Khallal da su wasu da yawa cikin ɗalibansa, akwai ɗansa Abdullahi. To amma akwai abubuwan da aka samu shi Imam Ahmad wasu hadisai. Shi yasa wani lokaci za ka yi samun hadisi ɗaya ko biyu hakan nan cikin Musnad wanda hadisi ne na ƙarya. Wanda Imam Ibn Hajar akwai littafi da ya wallafa akan sunan littafin ko Alƙaulul Musaddad fi Dhabbi anil Musnad. Wato ya tsame wato wannan magana da ake cewa ake dangantawa cewa cikin Musnad na Imam Ahmad akwai hadisai wanda suke na ƙarya, wanda yake cewa duk hadisai da suke Musnad wanda suke ba su da asali, mafiya yawansu Imam Ahmad ya yi umarni da a cire su. To amma wani lokaci ana samun ko daga cikin 'ya'yan shi ɗin, ɗansa kamar shi Abdullahi, domin babu wanda ya kai su shahara da riwaya daga Imam Ahmad kamar shi Abdullahi, da cewa akwai su da yawa wanda su ma suna yawan rawaitowa. Akwai su'alat na da yawa daga cikin ɗalibansa da suke wa Imam Ahmad ɗin. To wasu ya yi darbu a kansu, amma wasu ba a fitar ba, sai aka yi ta rawaito hadisan haka, wanda mun yi magana akan darbu a ilimin hadisi, wanda da kuma alaman da suke yi idan hadisi bai inganta ba. Wato darbun shine kamar shi hadisin, idan akwai hadisi a cikin littafin wanda bai inganta ba, to akwai alama da suke saka masa. Alaman ko ya zama daga kan farkon hadisin zuwa farkon hadisin sai a sa kamar zero, ƙarshen sama a sa zero, ana nufin duk abin da yake tsakanin wannan babu shi, a fitar da shi. Ko kuma a sa la a nan a farkon, shi ma a nan sai a sa ila ko a sa la, wanda ana nufin duk abin da yake tsakanin su wayannan babu. Ko kuma a yi cycle ɗinsa, a kewaye kan iya inda yake bayi da wannan ɗin, a kewaye shi da layi, a ja layi kansu ga baki ɗaya, ko kuma a ja layi cikinsa. Ga akwai hanyoyi da suke bi da yawa wanda duk mun yi bayani a cikin karatu yadda suke barbuwa hadisi in hadisi baya cikin littafi. Yawa, shi yasa ko a yau in kana da littafi, idan abu baya cikin littafin, kana iya ka goge shi in zai gogu, kana iya ka masa alama ka kewaye shi kawai, in ka kewaye shi ka nuna baya ciki. Ko kuma ka sa zero a nan farko, gaban ma ka sa zero, in ka sa ka nuna duk abin da yake tsakanin waɗannan rubutun babu su a ciki. Saboda haka dai Musnad na Imam Ahmad, riwayan shi akwai na Qadiyin, akwai kuma riwayan shi Abdullah din, haka akwai zawaid na shi wannan din, haka akwai su Abu Ya'la da su duk, wato wasu akwai waɗanda sun haɗa duka kusan masanid din. Wato ya rawaito Musnad na musamman kaman Khallat ko Khallal, kai Khallal babu wanda ya Musnad nashi ya kai na wannan, saboda shi ya haɗa na Imamu Ahmad ɗin da wasu masanid ɗin, da wasu na wasu riwayoyi da ya daga wajen wasu malamansa daban. Wannan duka dai akan abin da ya shafi dirasa ne dai na shi Musnad na Imam Ahmad rahimahullah. Wa alaikum assalam.
Wannan Sheikh Abdurrahman Muallimi shine wanda ya maida masu Zahidul Kautsari martani ko?
Na'am, shine mai littafi At-Tankil bima fi Ta'nibil Kautsari min al-Abatil, wanda littafi ne mai mahimmanci sosai ga duk wanda ya samu littafin, yana iya ya saye shi. Yana da kyau littafin sosai, wanda yana nan bolin biyu. Ya yi difa'i sosai wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin, amma sai dai samunsa ne yana da wahala. Amma a intanet mutum yana iya samun shi, kana iya samunsa ko ka nazzala shi, wanda Darul Ma'arif Masu buga littattafan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani su suka wallafa, suka buga littafin Darul Ma'arif, wasu Maktabatu Darul Ma'arif wacce take Riyadh. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, nace lokacin da ka zo magana akan annasku, nace lokacin da ka zo magana akan annasku, misali akwai hadisi da kawo na ziyarar kabari.
Na'am. Eh. Eh.
Akwai magana da kawo na ƙarshe cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wala taqulu hujra.
Eh.
To dama shi ne ɗan ƙarin bayani akan buɗe wannan lafazin.
Shi lafazin wai? Eh, cewa da yi kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah wa la taqulu hujran. Wato hujran, abin da yake da hujran shine kar ku faɗi abin da aka umurce ku da ku ƙaurace masa, kamar daga hijira ne. Wato an umurce su su ƙaurace ma wasu abubuwa, kar su ƙara kusantan abin, kar su ƙara aikatawa, wanda da lokacin jahiliya ana yin su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wala taqulu hujran, kar ku faɗi abin da aka hane ku a baya, aka umurce ku da ku nisance shi, kar kuma ku dawo kuna yi a makabarta. Kenan idan mutum zai je yayi, to bai halatta ya je makabarta ba. Shi yasa wannan yana daga cikin dalilai da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mata zuwa makabarta, saboda nau'i ne na halitta da ba su iya mallakan kansu. Yawa, ko ta ce maka ma ba za ta yi ba, za ta yi, saboda ba za ta iya mallakan kanta ba daga irin wasu abubuwa wanda suke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a kai, musamman yawan ihu da kuka, ya yi ta tsayawa kan kabari ana ta kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wata mata ya ganta tana ta kuka a cikin makabarta, ya hana ta a lokacin, ya ce ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, ta tafi gida, ta yi haƙuri akan wannan rashi da ta yi, ta nemi lada a wajen Allah. Amma lokacin ta ce masa ilaika anni fa innaka khilwun min musibati, ta ce ka tafi ka bani guri domin baka san me ya same ni ba. Na farko kenan, da a ce wani ne ma ba annabi ba ya hana ta, dama ba za ta yi hannuwa, ballantana a lokacin ma ba ta san annabi ba ne, saboda tana cikin wani irin yanayi, ba ta gane me take faɗa, ba ta gane me take yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su, saboda duk lokacin da aka ce za su ringa zuwa, to tabbas da za a rasa wanda suke masu control nasu, saboda su ba za su iya ba, kuma ba za a iya control ɗinsu ba. Shi yasa abin da ya fi al'afdal akan haƙƙinsu shine kar su je. Ya ko da akwai malamai da suka yi maganganu da yawa akan hukuncin zuwan mata makabarta, wanda magana ne wanda yake yana da tsayi sosai. Wasu daga cikin malamai suna ganin halaccin hakan, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim yana ganin babu laifi, yana da dalilai kuma da yawa da ya kawo na hadisai. Daga ciki akwai hadisin Aisha lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je makabarta yayi addu'a ma mutanen Baqi. Bayan ya dawo, duk dai abin da ya faru tsakaninsu na tambayarta da ya daga ƙarshe ta ce masa, to Annabi, idan na ziyarce su me zan ce? Sai ya ce ki ce kaza da kaza, sai ya ambata mata. Ibn al-Qayyim yake cewa da a ce haramun ne, da Aisha ba za ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ta ji me za ta ce ba. To ba ta amsa da yayi kuma bai faɗa mata cewa ban da ke ba. To duka dai da wasu hadisai da yawa ya kawo hadisai ƙarƙashin wannan matsala ɗin cewa babu laifi mata su je makabarta, wanda matsala ce khilafiyya. Allah ya taimake mu.
Hatta lafazin fazuru haɗin yawa sun ce a ya ƙunshi saboda
Eh, cewa har da mata.
shafa'ihu rijal.
Eh, cewa har da mata. Duk da wani yana cewa misali an kawo kuma hadisi a gefe cewa la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zawaratil qubur, misali sai a ce za a fitar da su a cikin wannan umumin, za su fita daga cikin wannan. To amma dai duk da haka dai akwai hadisai da yawa wanda a taƙaice dai akan wannan babin, hatta namiji in zai aikata abin da ya zama haramu a makabarta bai halatta ya je ba, kawai shine.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, na ce dangane da gujewa cakuɗa hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyi, musamman yaran Islamiyya na yanzu.
Eh.
Don
Ko jiya na wuce ina ta wajen wata islamiyya haka. Na ji wannan kuskuren. Yaran suna karanta sira ne. Wajen ƙara Rasulullahi sai su shigo da shi kamar hadisi suke. Wanda na ɗan yi gyara ne a wajen gaskiya jiya. Nuna musu ba haka ba ne. To a nan malam, tun da yawanci malaman islamiyya suna bibiyan karatun nan, wane shawara za ka ba su wajen guje wancan cakuɗa ayoyi da hadisai da sira ɗin?
Wallahi yana daga cikin abubuwa da yawa masu wanda kurakurai ne, musamman manahij da ake bi wajen makarantun islamiyya. Makarantun islamiyya yawanci yanzu kusan an sake su ma waɗanda suke ba ahalin abun ba galiban. Dalilin kuma da ya janyo haka shine mutane kuɗi, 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 kuɗi. To kuɗin kuma ana ganin babu kuɗin, ana ganin meye ne za a samu na abun duniya. To sai ya zama da cewa an yi watsi da wannan. Su kuma wanda suke kai 'ya'yansu, wani yana kai 'ya'yansa da manufa mai kyau su yi karatu, amma wani kawai 'ya'yansa suna daminsa ne a gida, kawai ya kai su, bai damu ba. To shi yasa su ma malaman sai ba su damu ba, sai ga aji an lafta yara ta yadda su kansu yaran numfashi ma wani lokaci wani ajin da ƙyar da ƙyar numfashin yake fita. To sai ya zama da cewa manahij gaskiya na makarantun islamiyya yana buƙatan kwaskwarima sosai, ɓangaren abin da ake karantar da su da kuma ɓangaren abin da ya shafi hanyoyin karantarwan da littafan da ya kamata a karantar. Akwai wani islamiyya da na taɓa zuwa, wani wanda yara ne wanda suke yin islamiyya amma ake karantar da su shaɗibiya. Sai na rasa to waye aka ce wai ana karantar da su kuma don domin su koyi ƙira'at, ana koyar da su wayannan littafai ɗin. To banda wannan, na ga wasu da ake karantar da su wasu hadisai wanda hadisan akwai saɓani akan ingancinsu. Ana karantar da su ma yara wanda ba su fi shekara irin da yan aji biyu ma ko uku dai a irin islamiyya ɗin. A ce wannan hadisin rawahu Daraqutni ko a rawahu Dabarani wa qala kaza wa kaza wa kaza akan hadisin. Ta yaya yaro wanda yake wannan matakin za ka ringa ɗauko irin wayannan hadisan kana koyar da shi? In ma misali ya kai a wannan matakin ka bashi wayannan hadisan. Domin akwai matakin da kwata-kwata yaro ka bar shi kawai ya ta koyon Alƙur'ani, ke ta cusa masa kawai Alƙur'ani, ya koyi Alƙur'ani. Domin wayannan hadisai da kake ta cusa masa su, hadisai yana da kyau a yi haddansu, amma ya zama Alƙur'ani shine muƙaddam. Ka gabatar da Alƙur'ani tukun farko, ya zama shine farkon abin da mutum zai fara da shi. Daga baya sai ya fita ya nemi sauran waɗannan ilimin. To amma abin bakin ciki shine ko hadisan ma in an tashi ɗauko su, wasu ba su ɗauko hadisan ingantattu, wanda yana da kyau in har za a yi a duba hadisan da suke cikin Sahih Bukhari gajeru, wayanda suke ba su da saɓani akan inganci. Amma ba yaro a zo ana ce masa waƙala ala sharɗi shekaini ko wafaqahu Zahabi ko wa sakata anhu Zahabi, Ibn Hibban wa sakata, duk waɗannan bai da amfani gaskiya. Irin wannan littafan bai kamata ana karantar da su wa ɗaliban islamiyya ba. Wanda na ga wasu littafai da aka buga su irin wayannan ana karantar da su wa ɗaliban islamiyya, wanda gaskiya fil haƙiƙa ya kamata ɗalibi a wannan matakin in ma za a karantar da shi hadisin, a duba hadisan sahihain gajeru wanda ba su da tsayi. Yawa da suke misali in ya zama da cewa a babi na akhlaq, saboda gyara halaye da sauransu, sai a nemo irin wayannan hadisan a koyar da su. Amma a ɗauko hadisai masu tsayi ko a ɗauko hadisi wanda yake bai inganta ba, ko akwai saɓani kan ingancinsa, ko wayanda suka rawaito ma malaman da suke misali irin su rawahu Dailami, so duk dai irin wayannan yana da kyau gaskiya a yi la'akari sosai akan irin wayannan. Yau a yaro akwai matakin da babu wanda ba zai so a ce yaronsa ya haddace Alƙur'ani ba. Duk malamin da ya zo aka ce misali mahaifin da ya zo aka ce ɗansa kullum idan ya zo makaranta babu abin da yake sai haddan Alƙur'ani, kuma aka zo aka ga tasirin hakan ya haddace Alƙur'ani, To wannan babu mahaifin da ba zai fi jin daɗi fiye da irin wannan abin da za a yi ta koya ma ɗansa nan ba. Domin ɗansa kawai zo gida ya ta karatun Alkur'ani, zai yi farin ciki akan wannan. To shi sallah da alola da wannan yana gani a gida ana yi, duk zai koya, zai koya a aikace, ba sai an yi ta karanta masa babu ma ja fi fara'idul wudu'i, fara'idul wudu'i sab'atun na farko. Wannan duk zai zo yana ta wani lokaci zai ta kwaba ma abubuwan ma ba zai kawo su daidai ba. To shi yasa irin waɗannan abubuwan su a aikace zai iya su. Abin da ya shafi farallan alola zai iya su duka aikace. Abin da ya shafi wasu yanda ake kaifiya na sallah, duka wannan a aikace yana zuwa masallaci tare da mahaifinsa, duka wannan zai iya su a aikace. Amma a samu abin da zai fi komai tasiri shine haddan alƙur'anin. Alƙur'anin ya same shi da kyau, to zai fi tasiri a cikin karatun nasa fiye da waɗannan littattafai da za a yi ta kawo masa su a ciki, da wanda za su yi ta ruɗa shi. Shi kansa in da ka ajiye yaron, me hadisi bai sani ba, me sira bai sani ba, me fiqihu bai sani ba. Fiqihun ma yawanci da ake ɗaukowa Akhdari ake ɗaukowa. Akhdari kuma ba ƙaramin littafi ba ne da za ka ɗauko kana. Shi yasa akwai babukan da in an je tsayawa yake ba a ci gaba, saboda to me za ka nuna ma yaron a ciki? Ka ce masa babu mafi mujibatul gusli, abubuwan da suke wajabta wanka, shi me ya sani a wani wajabta wanka, me ya sani akan abin da ya shafi wanka da sauransu? To ka zo kana ta cusa masa wannan kana. Shi yasa irin wannan wani lokaci ko kai daga baya ne, bayan ka girma ya ka gano abin, ka tuno shi ka ce to ashe ma da abin da ake nufi kaza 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 ne. Amma na yana da kyau dai mutum tun lokacin da yake ƙarami akwai abin da ya fi kamata a ba shi muhimmanci, saboda kar ya kwacuɓa abubuwansa ya zama shi bai samu abin da ya fi muhimmancin ba, ya zo kuma wasu sun shiga ciki. Allah ya taimake mu.
Kuma akramakallah, to shi tsarin karantar da Islamiyya gaba ɗaya yana buƙatar gyara ne.
Eh.
Saboda irin kamar yadda ka faɗa, manahij ɗin da yawanci malamai ke ɗauka sai ga akwai gyare-gyare. Da farko farko za ga dattawa ma suke karantar da Islamiyya.
Sosai, sosai.
Sai ga yaran sun taso da tarbiyya ƙwarai da gaske.
Sosai ma kuwa.
Yanzu kuma galibi matasa ne wanda yake sai ga shi kanshi yana buƙatar tarbiyya. In an baza mishi yara ya karantar da su.
Sosai. Haka ne.
Sai ga ɗabi'un suna ta lalacewa.
Haka ne.
Abin da ya shafi shi kuma haɗa karanta da Alƙur'ani da sashen hadisai da littattafan fiqh da sira yawanci, wani haɗari shi ma aka shiga, ina kila shine dalilin da ya sa suka yi wannan. Za ga lokacin da aka ce a yaro ya karanta Alƙur'ani gaba ɗaya haddace shi ko ya kammala, a lokacin da ya ɗan kai wani mataki yana karatun boko ga haddan Ƙur'ani ga sauransu, to yayin da ya kai wannan ya ɗan fara musabaka, sai ga shi ko ba zai iya zuwa gaban wani malami ya karanta littafin fiqh ba. Yana ganin shi fa ga Ƙur'ani a kansa. Na haka sai ga wannan malamin da bai san komai ba shi ba zai karatu a wurinsa ba. To galibi kamar mu dai yawanci a can Zaria wannan yasa ake sai a ware Asabar Lahadi, sai a ce ranar hadda ce. Wannan Asabar Lahadi hadda da mutum yake yi ba zai ba shi damar cakuɗa Alƙur'ani da wani abu, saboda ranar zallan hadda yake tun safe har ƙarfe 3 na yamma. Daga nan kuma aka tashi kenan, ba zai dawo karatun yamma ba, ya tashi kenan. To sai a ɗan ware rana ɗaya biyu haka ana ɗan musu karatun hadisi da sauransu. Gaskiya a wannan yanayin akwai wahalan cakuɗawa. Za ga ya san Ƙur'ani yana iya bambance shi, yana kuma iya bambance hadisi. Galibi dai mu can haka abun yake wakana.
Eh, tabbas akwai wato yanayin su marahil na yaran. Akwai marhalan da yaron da misali za ka iya zaunar da shi ɗin, ka masa irin wayannan wanda ya ɗan girma ya ɗan fara sanin meye hadisi ma meye abin da ba hadisi ba. Amma misali yara 'yan ƙanana wayanda suke ba su kai sinnu tamyiz ba ma wasu, to yawanci dama maganganun akan irin wayannan ne muke yi. Amma misali yaron da ya ɗan girma, wanda har ya kai misali a ce ya kai munzalin da yana fita musabaka wasu garuruwa da wannan, to wannan kan shi dama irin wayannan ya kamata a ce a samar masa da irin wayannan tarbiyya ɗin, tarbiyya na zama a gaban malami ya yi karatu. Duk da cewa mu a yau a wannan zamanin wato akwai ƙarancin shi wannan ɗin ne, hatta ma ba wai su wayannan ba. Ɗaukar littafi a je wajen malami a yi karatun abu ne wanda yake mai wahala sosai, wanda ga malaman nan suna nan. To amma da yake mutane mafiya yawa kowa neman duniya, Duniya duniyan nan. To duk shine abin da yake kashe mana gwiwa wajen abin da ya shafi irin waɗannan. Amma tabbas fil haƙiƙa yana da kyau mutum ya zama da cewa yadda zai tarbiyyantar da mutane, ya tarbiyyantar da su akan farko karatun Alƙur'ani, bayan nan kuma sanin shi ma'anonin Alƙur'ani, wanda su wayannan hadisai ko wasu littafai da zai sani suna daga cikin abin da za su ƙara taimakonsa wajen sanin wannan. Wannan tabbas ɗariƙa ce mai kyau, amma dai yana da kyau a ƙara bibiyan su manhaj da ake bi yanzu da kuma wanda suke masu tsayuwa a kan abin. Domin yanzu an samu misali, akwai mata da yawa da ga wanda suke karantar da Alƙur'ani hadda ko suke karantar da wasu. Akwai wani assignment da aka taɓa bani wanda na wahala sosai, wanda ban ce babu ba a garin Bauchi, amma a garin Bauchi ni na nema na rasa, na kai wani gari, wanda wani assignment ne akan malama ake so mace ta Alƙur'ani, amma kar ta zama ƙarama, kar ta zama budurwa, kar ta zama kuma ta girma sosai, kuma kar ta zama tana da miji. Wato domin sun akwai dalilai da suka kawo, suka ce yawanci 'yan mata suna da samari, yawanci kuma yanzu suna da wayoyi, ba su iya ba da lokacinsu sosai ga yaran. Wani lokaci ma yaran ana karatu ma za ta ɗauko waya tana chatting, ga kuma zuwa gidan biki wani lokaci ba fashi. To akwai dalilai da suka kawo da yawa akan wannan. To kuma in ya zama mace kuma matan aure ne, akwai wani nauyi a kanta. To wanda zai sa shi mai gidan zai buƙaci wasu abubuwa da yawa daga gare ta, kuma ba zai yiwu a ce saboda tana karantarwa kuma a hana ta ba. To akwai abubuwa da yawa da suka kawo wanda suka ɗaure mu da shi. Abin kawai na ce ni gaskiya ta ɓangare na babu kawai. Sai aka tura wani guri, alhamdulillah kuma an samu a wani guri, an samu malama ce wacce take suka ɗauke ta haka dai tana karantar da wasu mata Alƙur'ani, kuma alhamdulillah an samu fa'ida sosai. To saboda haka gaskiya har ga Allah yanzu da ga da yawa akwai 'yan mata, kuma sau da yawa suna fashi saboda biki ko saboda wasu abubuwa, ga yawan chatting da me ga sunan dai matsaloli daban-daban, wanda irin wannan yaran sai ya zama ba su samun abin da ya kamata su samu na karatu. Allah ya taimake mu. Lokaci ya ja sosai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.